Wai suka ce haɗin kin wuce raini. Ga abinci nan kuma ya zama magani, sai dai wani lokacin ba ma sani kuma ko abin da ya sa rashin bincike ne akan abin da ya shafi magani. Wannan haɗin in kika yi shi, sunan shi kin wuce raini a wajen mai gida. Saurara da kyau ki ji me zaki yi. Kabewa. Kin san kabewa? Wadda mutanen Zaria suke yin fate da ita? Amma kuma kabewa na ganta har a Nijar. Kabewa na ganta har a Saudiya, ana miya da ita, ana wasu irin abinci da ita, wanda sanin da aka yi mata, magungunan da ke jikinta, sinadarai da sirrin da ke cikin kabewa, wallahi tallahi yana da yawa. Ni na karanta, na karanta. To ban yi mamaki ba da na ga Larabawa sun ɗauke ta, sai fa a yi farfesu. Mai sunan farfesu da ka sani na kabewa, alaji, a sharɓe shi, a sharɓe shi. Ka je ƙasashen Larabawa ga yadda ake lodin kabewa a tirela tirela ana fita da ita. To yar uwa, daga cikin sirrorin kabewa gashi nan na gutsuro muku kaɗan, musamman ku mata. Complain, abin da ya sa kuka ji duk abin da za mu ce mata, mata sun fi complain, sun fi kawo ƙorafi. To ku yi ƙoƙari ku haɗa wannan kabewa da abin haɗin. Kin wuce raini wajen mai gida. Allah ya sa ki haɗa daidai kamar yadda zan faɗa. Kabewa za ki samu, ki samu kabewar ki, ki yanka. Ana son ki samu yanka uku ko yanka biyu madaidaita. Yanda ake yankan doya idan za a dafa doya, ai ana yayyanka ta ƙanana ƙanana, ba manya manya ba. To yanka biyu ya ishe ki. Sai ki ɓare ɓawon, ki ciccire wannan ƙwallayen, ki kankare ta sosai, sai ki sa ta a tukunya ki dafa ta, ta dafu luɓus. Yanka biyu. To idan kika ɗauke, sai ki ɗauko ta ki sa a cikin kwano ko abin da za a sa. Sai ki samu zuma mai kyau, cokali 3 babba, sai ki haɗa da wannan kabewar ki dame. Dan Allah, bayan sallar la'asar sakaliya ki cinye wannan kabewar. In kin kasa cinyewa, bayan sallar magariba ki ƙara shi. Za ki mana addu'a, Allah ya sa kuma ki mana addu'a. Ku haɗa,